Idan na yi addu'a, addu'a na baya karɓuwa, me ya kamata a ce ne? Wannan tambayar mutane da yawa suna yi wa malamanmu irin waɗannan tambayoyi. A zancen gaskiya, magananka ko kuma in ce tunaninka ba gaskiya ba ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana amsa masa addu'ansa ne a cikin ne hanyoyi guda uku. Hanya ta farko da Allah subhanahu wa ta'ala yake amsawa mutum addu'a ita ce idan ka ɗaga hannu ka ce, "Ya Ubangiji Allah, ka bani kuɗi," wato Allah subhanahu wa ta'ala zai baka kuɗin cash, cash zai baka. Ko da wani ne zai zo shi, ko wani ɗan siyasa ya zo ya rarraba muku kuɗi, ko kuma wani maƙocinka ya cire zakka ya zo ya baka, ko kuma dai ka samu wani ya zo ya baka kuɗin cash. Ita ce hanya ta farko da Allah subhanahu wa ta'ala yake wato ainihin amsawa bayansa addu'a. Hanya ta biyu, idan ka daga hannu ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya baka kuɗi, ita ce Allah ba zai baka kuɗin cash ba, ba wai cash za a ɗauka a baka ba, a'a, za a tare maka wani musiba ne. Wato idan akwai wani musiba da yake tunkaro ka, Allah subhanahu wa ta'ala zai tare wannan musiba. Ko kuma accident ne za ka haɗu da shi idan ka fito waje, Ubangiji sai ya taƙaita maka shi. Albarkacin wannan addu'an nan da kai, Ubangiji sai ya kare ka da shi. Na uku kuma, idan ka roki Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya Rabbi, ka bani kuɗi," wannan addu'an da kai za a ajiye shi, wato za a ajiye maka shi har zuwa ranar tashin alkiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. Bayan ka zo ka, za a fito maka da lada, za a fito, kai kuma kana mamaki, ya aka yi wannan lada, ina ka samu waɗannan ladan, ina ka samu waɗannan ladan? Kana mamaki. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce maka, ai lokaci da kai kaza, addu'anka shine wannan.